Of what they have presented. Amma dai zan kokarta. Wannan press statement din da aka yi haɗin gwiwa ne na tsakanin Transition Monitoring Group, TMG, Civil Society Legislative Advocacy Center, CISLAC, da kuma Kano Civil Society Election Situation. Wato haɗaka ne na mutum na ƙungiyoyi guda uku wanda ake ce musu collaboration kenan. Kuma an yi ne don a yi gaya wa mutanen Kano cewa akwai mutane waɗanda ɓata gari, wanda ba su da kyakkyawan wato fahimta ko kyakkyawan nazari a zuciyarsu, wanda suke so su ɓata mutuncin wato ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda suke su ƙungiyoyi ne wanda suna da dokoki, kuma ƙungiyoyi ne wanda suka san haƙƙin jama'a, suka san haƙƙin kansu, kuma ƙungiyoyi ne wanda ba su da wata alaƙa da wata ƙungiyar siyasa. Saboda aikin ƙungiyoyin nan shine a ga cewa an taimaka wa mutane, an gane haƙƙin mutane da duk wani abu da ya kamata a yi. Kuma sannan a zo kuma alaƙanta su da wata magana da ta fito wanda ba a san ma daga inda wannan magana ta fito ba, sai dai alhamdulillah an san waɗanda suka yi. Kuma ana ta yaɗa wannan magana kafofin yaɗa labarai a Najeriya, wanda already yana daɗa zama abin damuwa ne a gare mu duka, wanda in an fito an ce wato 'yan ƙungiyoyi masu zaman kan civil society irin su TMG, su CISLAC, a ce su fito suna faɗan wannan magana na cewa a canja zaɓen Kano ko a kansile shi a yi wani, wannan magana ce wanda ba ta da tushe, ba ta da makama. Kuma sun yi ne kawai don son zuciyar kansu, don kuma ƙin tsoron Allah, don kuma ana ganin cewa mutane ne dama su 'yan siyasa ne ma ba 'yan ƙungiya ba. Kuma a ciki inda shi ɗaya daga cikin shugaban TMG din ya magana cewa duk waɗanda suka fito suka yi wato election monitoring observer suna da sunansu, to su waɗannan kwata-kwata ba sa ciki. So ba a san ina suka fito ba, kuma daga ina suke, kuma me suke yi, kuma wa suke wa aiki. To TMG dai, matsayin TMG dai shine a duba waɗannan wato matsalolin da suka faru a election gaba ɗaya, ba wai kawai na Kano ba. Sannan kuma CISLAC da Kano Civil Society Forum sun taimaka nasu, sun ba da tasu gudunmuwa, inda na san da yawan ma'anar wasu mun yi aiki da su lokacin zaɓen gwamna da na shugaban kasa, wanda mun yi aiki da mutane. Mu da muka aiki social room a field, mun ga irin abin da ya faru a kan a titi, wanda kuma su TMG, CISLAC suna kira cewa duk wani abu da ya kamata a ƙungiyoyin shine a bi wato INEC guidelines, wanda duk mun riga mun san INEC tana da guidelines ɗinta. Kuma waɗannan mutanen da suka fito suka yi wannan surutun barkatai na rashin gaskiya, na son zuciya da ɓatanci, kwata-kwata ba su bi INEC guidelines ba. So matsaya dai ta wato TMG da CISLAC da kuma Kano Civil Society Election Situation Room shine na ɗaya, ana kiran jama'a cewa wannan batun da aka fito da shi kwata-kwata a rushe shi, ba magana ce mai makama ba, ba madafa a ciki, ba gaskiya a ciki, ba ta kuma da tushe. Kuma ba su kira cewa a kansile zaɓen gwamna na jihar Kano ba, ba a san wannan zance ba, kuma ba a yi ta ba. Sannan na biyu kuma ana kira da 'yan jarida da dan Allah da Annabi su dinga wato bincike sosai akan labaran da za su dinga yadawa ko su watsa ma group, saboda ya zama na duk abin da aka yi an zama gaskiya ne, ba kuma a siyasance aka biya mutane su zo su yi wannan abin ba. So 'yan jarida, ana kira gare ku da ku dinga dubawa kafin ku faɗa. Sannan kuma an ja kunnen waɗannan wanda suke amfani da sunaye suka saka a cikin wannan rubutun nasu, cewan wato ba shi da hujja, kuma an yi shi ne bisa rashin doka, wanda kuma doka za ta hau kansu, tunda idan ka yi wa mutum kage, an yi kasafi, an yi kage, an yi karya akan wannan maganar da suka yi. So abin da ake ba da shawara a kai shine, duk da dai na ɗaya shine cewa a tabbatar an ƙarfafa wato dangantakar mu'amalar aiki tsakanin waɗannan ƙungiyoyi da kuma ƙungiyoyin wato na jami'an tsaro, tunda Najeriya dai Inda za a samu duk wani zaɓe kuma da za a dinga samun tsaro a cikin shi. Kuma sannan wato ayyukan da aka yi na 2003, zaɓen 2003, ya kamata INEC ta fara wato tsarin ta wanda za ta yi daga na farko zuwa na ƙasa, wato prioritizing, a dinga jera abin da yake na mahimmanci daga farko zuwa ƙarshe na wajen wato haɗakar haɗin gwiwa da sauran security agents. Sannan kuma dole wato a samu justice, wato doka, a yi aiki da doka wajen waɗanda duk suka ɓata ko kuma wato suka ɓata dokar zaɓe, wanda da gangan suka yi ta don kawai a tada hankalin mutane a cikin zaɓen 2003, ba wai a Kano kaɗai ba, a duka Najeriya ma gaba ɗaya. Sannan na uku kuma, yana da mahimmanci ƙwarai a rage nauyin da INEC take da shi, wato nauyi ya yi mata yawa, aiki ya yi mata yawa. So ya kamata wato 'yan majalisa da za su shigo na kashi ƙarni na 10 lalle su san abin da za su yi wanda za a gyara dokokin da yadda kuma za a yi wato duk wanda ya laifi a sa tribunal da commission, wanda lalle duk wanda yake da laifi wato akan zaɓe, akan electoral offenders, ba a ƙyale su ba, lalle a gurfanar da su a gaban tribunal don a ɗauki matakin da ya kamata. Wannan su ne suke da cikin wato nauyin da za a ɗauke ma INEC. Sannan kuma yana da na huɗu kuma shine ya kamata jam'iyyun siyasa wato su sake wa kansu tsewa, su kula da yadda za su gyara wato party ɗinsu, inda zai zama na an gyara demokradiyya, a san cewa an samu demokradiyya ta gari ba ta abin nan ba. Sannan kuma matsalolin da aka samu na 2003 election, wato zaɓen 2003, an samu wato akwai gazawan demokradiyya a cikin yawancin 'yan jam'iyyun siyasa ɗin a Najeriya. Ba a samu wato demokradiyya ta cikin gida, ta cikin jam'iyya an same ta yadda ya kamata ba. Saboda haka ana kira da su 'yan jam'iyyun nan lalle su gyara nasu demokradiyya a cikin gida. Sannan kuma shawara ta biyar shine duk waɗanda suka yi election observers ɗin, nan gaba idan za a yi wani zaɓe mai zuwa, to lallai waɗanda duk zai zama election observer, wato mai sa ido akan zaɓe, lalle su bi ta EFCC, inda za a yi musu bincike, wato a tantance su, a san cewa duk wanda zai fito ya aiki na gari ne, mutumin kirki ne, kuma su TMG sun san ma da zaman su tukuna, ba kawai mutum su fito su ba da sunan mutane su ce sun yi abu ba. Na shida kuma, ana ba da shawarar cewa duk waɗanda zai yi aiki da a matsayin shi na wato mai bincike, mai election observer ɗin ne, ya zama da an yi amfani da ka'idojin INEC wajen yin aiki, wanda kuma dukan mu nan mun san waɗannan ka'idojin na aiki da INEC, wanda kuma yana taimakawa sosai. To rashin ka'idojin nan shi ke kawo nakasu da aikin observer ɗin. So muna fata wanda suka sa hannu a wannan takarda akwai Awwal Musa, Awwal Ibrahim Musa Rafsanjani, chairman na Transition Monitoring Group, kuma executive director na CISLAC, sannan kuma country director na Transparency International. Sai akwai Ambassador Comrade Ibrahim Waiya, wanda shine convener na Kano Civil Society Election Situation Room. To, mun gode.